Gwamnatin tarayya ta bayyana cewa zuwa yanzu kimanin 'yan Najeriya miliyan 48 ne ke ci gaba da yin bahaya a bainar jama'a. Ƙungiyar kare 'yan jarida ta duniya ta Reporters Without Borders ta ce kimanin 'yan jarida 20 ne aka kai wa hari cikin shekara ta 2023 a Najeriya. A ƙoƙarinsa na inganta rayuwar al'umma, gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya amince da kafa hukumar tsare tsarin tattalin arziki a jihar. Daga ƙetare, an kama 'yan Malawi da dama a Isra'ila saboda barin gonakinsu domin zuwa neman aiki a wani gari. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan dare na ranar Juma'a 24 ga watan Shawwal shekara ta 1445 bayan hijira, wanda ya daidai da 3 ga watan Mayun shekara ta 2024. Sunana Amatul Mirza Abdulrahman, ga kuma cikakkun labaran. Gwamnatin tarayya ta bayyana cewa ya zuwa yanzu kimanin 'yan Najeriya miliyan 48 ne ke ci gaba da yin bahaya a bainar jama'a. Ƙaramin ministan muhalli Ishaq Salako, wanda ya bayar da wannan adadi a ranar Alhamis, ya ce ƙasar nan na buƙatar gina banɗakunan jama'a kimanin miliyan 1 domin kawo ƙarshen al'adar. Salako ya bayyana haka ne a wajen wani taron jin ra'ayin jama'a da kwamitocin majalisar wakilai kan muhalli, albarkatun ruwa, ayyuka, kuɗaɗen muhalli suka shirya. Kazalika ministan ya kuma bayyana cewa sama da 'yan Najeriya miliyan 159 ba su da abubuwan wanke hannu. Domin magance lamarin, Salako ya ce akwai buƙatar gwamnatin tarayya ta gina banɗakunan jama'a miliyan 1 a faɗin shiyyoyin siyasar ƙasar nan shida. A wani ɓangare na ƙoƙarin shawo kan matsalar, ministan ya kira da a samar da jami'an kula da tsaftar muhalli. Kazalika ya kuma shawarci hukumar kula da ingancin muhalli da kiyaye muhalli ta ƙasa domin gudanar da aikinta kamar yadda doka ta tanada. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya bayyana cewa sauye-sauyen tattalin arziki da shugaba Bola Tinubu ya yi a shekarar da ta gabata ya ceci 'yan Najeriya. Ya bayyana sauye-sauyen a matsayin waɗanda suka zama wajibi idan aka yi la'akari da halin da Najeriya ke ciki na talauci lokacin da ya karɓi mulki a ranar 29 ga watan Mayun shekara ta 2023. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya zaɓi hanyar da zai ceci rayuwar al'ummar ƙasar nan maimakon hanyar da za ta iya janyo mutuwar tattalin arzikin ƙasar, in ji Shettima a lokacin da yake jawabi a matsayin babban baƙo a taro na biyu na Chronicle Roundtable a Abuja. Ya kuma bayyana dalilin da ya sa gwamnatin ta yi aiki da tsarin cire tallafin man fetur da kuma shiga tsakani a kasuwar canji, inda ya ce shugaban ƙasar ya zaɓi hanya mafi tsauri amma mafi tabbatacciyar hanyar samun sauƙin halin da ƙasar ke ciki. Shettima ya kuma roƙi 'yan Najeriya da su yi haƙuri da gwamnatin, yana mai tabbatar musu da cewa matakan da aka ɗauka za su samar da sakamakon da ake buƙata ga al'ummar ƙasar nan nan ba da jimawa ba. Ƙungiyar kare 'yan jarida ta duniya ta Reporters Without Borders ta ce kimanin 'yan Najeriya 20 ne aka kai wa hari a cikin shekara ta 2023 a Najeriya. Hakan na ƙunshe ne a wani rahoto da ƙungiyar ta fitar a daidai lokacin da ake bikin kare haƙƙin 'yan jarida ta duniya. Rahoton ya ce siyasa ta taka muhimmiyar rawa wajen ci gaba da cusgunawa 'yan jarida a nahiyar Afirka, musamman a ƙasashe irin Najeriya, idan aka gudanar da zaɓen a shekara ta 2023. A yanzu haka Najeriya ce ta 112 a jerin ƙasashen duniya kan batun 'yancin 'yan jarida. Hakanan rahoton ya ce a lokacin zaɓen na Najeriya, 'yan siyasa sun yi ƙoƙarin amfani da damar su wajen murƙushe kafafen yaɗa labaru, yayin da wasu 'yan siyasar kuma suka kafa nasu gidajen yaɗa labaran domin yaɗa farfaganda. Hukumar shirya jarabawar sharar fagen shiga manyan makarantu a ƙasar nan, wato JAMB, a ranar Litinin da ta gabata Ta saki sakamakon jarrabawa na shekara ta 2024, inda sakamakon ya nuna cewa ɗalibai 1,402,490 daga cikin 1,842,464 sun kasa iya cin maki 200 daga cikin maki 40 na jarrabawar. Adadin ɗaliban da suka kasa cin sakamakon sun ɗauki kaso 78 cikin ɗari na dukkanin ɗaliban da suka zauna domin rubuta jarrabawar, kamar yadda sakamakon da JAMB ta fitar ya nuna. Da yake bayar da bayani kan sakamakon jarrabawar ɗalibai 1,842,464, Rijistara na hukumar, Farfesa Ishaq Oloyede, ya ce ɗalibai 8,401 ne kawai suka iya samun maki 300 ko fiye da haka, yayin da ɗalibai 77,070 suka ci maki 250 ko fiye, sai kuma ɗalibai 439,974 da suka ci maki 200 ko fiye, yayin da kuma ɗalibai 1,402,490 suka ci ƙasa da maki 200. Ya ce hukumar ba ta saba wallafa sunayen waɗanda suka yi zarra a jarrabawar ba, illa iyaka tana fito da jerin yadda sakamakon ya kaya. Rundunar 'yan sandan ƙasar nan reshen jihar Legas ta cafke mutum sama da 50 bayan hargitsin da ya kaure tsakanin wasu matasa da ɓata gari a yankin Ile Ifo da ke jihar Legas. Sanarwar da kakakin rundunar SP Benjamin Hundeyin ya fitar a ranar Alhamis, babban jami'in ɗan sandan yankin ya tura jami'ansa zuwa wajen, inda kuma tuni aka maido da zaman lafiya. Sanarwar ta ce an lalata rumfunan da suke zaune. Kwamishinan 'yan sanda CP Adedoyin Kayode ya bayar da umarnin a gurfanar da mutanen da aka kama, inda kuma ya yi gargaɗin cewa rundunar za ta ɗauki mataki kan duk wanda aka samu da tada zaune tsaye. An ƙaddamar da dakarun 'yan sanda na musamman domin bayar da tsaro a makarantun day da suke faɗin jihar Kano. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ce ta ƙaddamar da dakarun 'yan sanda 60 domin bayar da tsaro a makarantun je-ka-dawo a jihar. Wakiliyarmu Fatima Kabir Labaran Yakasai ta halarci taron, ga rahoton da ta haɗa mana a kai.
Na farko dai za su zagaya ne su gano makarantun da suke da alamun ana iya kai musu hari, to za su inganta musu tsaro. So wannan runduna da muke da ita na mutum 60 shine a yau muke so mu yi symbolic presentation, wato inauguration, mu gabatar da su, 'yan jihar Kano su san su, a san cewa wannan runduna tamu tana da su. Idan har akwai wani labari akan wata makaranta da wasu suke so su cutar da 'ya'yanmu, su hana ilimi, to a sanar da mu, kuma lambobinmu na operation suna nan tare da ku, za ku gani. Za mu gabatar da su da cewa cikin 'yan mintuna kaɗan waɗannan 'yan sanda za su ruga su je su ba da tsaron da ya dace a waɗannan wurare.
Kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Hussaini Muhammad Gumel ne bayyana hakan a taron bikin cikarsa shekara ɗaya a matsayin shugaban 'yan sanda na jihar Kano.
2024 na cika shekara ɗaya daidai da kama ragamar aiki a wannan jiha, kuma na ga ya dace da in kira ku zo ku taya ni murna a cikin alfaharin da nake da shi na aiki tare da ku, domin amanar da shugabanmu na 'yan sanda, Inspector General of Police Kayode Egbetokun, ya ba mu da mu zo mu yi aiki mu tabbatar da mun inganta tsaro da zaman lafiya a wannan jiha.
An kuma ƙaddamar da mujallar rundunar 'yan sandan jihar Kano wadda ta ƙunshi ayyuka da kuma nasarorin da hukumar ta samu.
Akwai maganar launching magazine. Dama a kwanakin baya, first quarter, mun yi launching ɗin magazine na Police Command namu na nan, wanda yake wasu masoyan abokan suke sha'awa, suka yi ta compiling abubuwan da suke gani a social media, suna jawowa suna bugawa har suka fito da magazine. Ni kaina a matsayina na shugaban 'yan sanda, a lokacin da aka fito da first edition draft kawai aka kawo mana an gama. Na yi mamaki ta ina. To sai muka fahimci ƙauna ce, so ne da abubuwan da muke yi. Da yake muna da open door policy na duk abin da muke yi muna sa shi a after press release zai shiga social media. A hankali ya biya yana ta kwasa har ya haɗa wannan magazine ya fito da shi. Ya ce yana son neman izini gare mu domin ya launch. Na kuma rubuta mai girma shugaban 'yan sanda na ƙasa, ya kuma ba mu wannan umarni aka launching first edition. So yau an shiga second quarter, kuma abubuwan da ya ƙaru shine aka sake fito da second edition. To a yau ga magazine ɗin, dukkan abubuwan da rundunar 'yan sanda suka yi a wannan lokaci yana cikin wannan magazine.
Kwamishinan 'yan sandan ya yi bikin cikarsa shekara guda ne a ofishinsa da ke shelkwatar rundunar. CP Gumel ya ce lokacin da ya fara aiki a Kano ya tarar da matsalar 'yan daba wanda suke yawo a tituna suna shaye-shaye da kuma 'yan fashi da makami.
Ina tabbatar muku da cewa saɓanin yadda muka samu wannan jiha cike da babban matsala ta 'yan daba masu yawo titi-titi suna shaye-shaye, suna fashi da makami, sun hana ga jiha ta zauna lafiya. A yau mun fitar da makamanmu, mun yaƙe su, kuma a cikin record da muke da shi mun kai sama da mutum 3,000 kotu a bisa wannan laifi da suke aikata a baya. Ma'ana manya-manyan masu aikata wannan laifuffuka, wato jagororin wannan yanayin laifi, suna nan a gidan yari suna koyon gyaran hali. Ganin haka ne ya sa waɗanda suke ba manya-manyan ba ne, ƙanana-ƙanana, suka ce su ba za su nemi a bi su a kama su wasu wannan al'ada tun da ba ta ƙwarai ba ce, sun daina. Suka kawo kansu wajen rundunar 'yan sanda suka ce sun tuba. A yau muna da 'yan daba da suka ce sun tuba guda 623.
A ƙarshe ya gode wa shugaban 'yan sanda na ƙasa baki ɗaya Kayode Egbetokun da 'yan jaridu da sauran al'ummar gari. Ƙarshen rahoton kenan, Fatima Kabir Labaran ya sai a labaran Rahma.
Hukumar kula da zirga-zirgar ababen hawa ta jihar Legas ta gargaɗi jami'anta game da cin hanci da rashawa yayin gudanar da ayyukansu a sassan jihar. Babban manajan hukumar ta LASTMA, Olalekan Bakare Oke, shi ne ya bayar da wannan umarni a ranar Alhamis yayin bikin buɗe horon kwanaki 3 ga manyan jami'an hukumar a Idimu a jihar Legas. Hukumar ta LASTMA ta ƙara da cewa horon zai ci gaba da gudana domin samun ingantacciyar hidima a jihar game da zirga-zirgar ababen hawa kyauta da zirga-zirgar kayayyaki da ayyuka ba tare da wata matsala ba. Mai baiwa gwamnan jihar Legas shawara na musamman kan harkokin sufuri, Sola Giwa, ya ce ba za a amince da cin hanci da rashawa da rashin ɗa'a daga jami'an ba, saboda za a aiwatar da matakan ladabtarwa ga waɗanda suka karya doka, wanda zai iya haɗawa har da korarsu daga aiki. Ko a watan Disambar da ya gabata, LASTMA ta kori jami'ai biyar tare da tsawatarwa biyu bisa laifin cin hanci da rashawa da kuma rashin ɗa'a a yayin gudanar da aikinsu. Majalisar Jihar Oyo ta bayyana cewa ƙungiyar ma'aikatan jinya da unguwar-zoma reshen jihar ta Oyo ta yi barazanar shiga yajin aikin sai baba ta gani idan ba a biya musu buƙatunsu ba cikin kwanaki 14.
Majalisar, a cikin wata wasiƙa da ta aike wa Gwamna Seyi Makinde a ranar Alhamis 2 ga watan Mayun shekara ta 2024, ta bayyana cewa an yanke wannan ƙuduri ne bayan taron majalisar zartarwar jihar da ta gudanar a ranar Talata kan buƙatuwan da suka shafi walwala da ci gaban aikin ma'aikatan jinya da ke aiki da gwamnatin jihar. Wasiƙar mai taken sanarwar wa'adin kwanaki 14 ta samu sa hannun shugaban majalisar Adeyemi Samuel da sakatariya Aina Emmanuel. A cewar ma'aikatan jinyar, wa'adin da ya fara daga ranar 2 ga watan Mayun shekara ta 2024 zai ƙare ne a ranar 21 ga watan Mayun. Haka zalika kuma yajin aikin na wucin gadi zai fara ne a ranar 22 ga watan Mayun shekara ta 2024, wanda ya kama ranar Laraba a tsakar dare, idan ba a biya musu buƙatunsu ba. Najeriya dai na fama da matsalar kwararowar ma'aikatan kiwon lafiya da suka haɗa da ma'aikatan jinya da ungozoma, ƙarancin albashi, rashin tsaro, rashin isasshen wuraren bincike, rashin ingantaccen yanayin aiki da kuma yanayin tattalin arziki. A ƙoƙarinsa na inganta rayuwar al'umma, gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya amince da kafa hukumar tsare-tsaren tattalin arziki a jihar. Gwamnan ya jagoranci wani zama na musamman na majalisar zartarwa ta jihar Zamfara a ranar Alhamis a zauren majalisar da ke gidan gwamnati a Gusau. A wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnan Suleiman Bala Idris ya fitar, ta bayyana cewa majalisar ta amince da wasu muhimman ayyuka da za su amfani al'ummar jihar Zamfara. Masu zanga-zanga daga jihar Zamfara sun yi dafifi a hedkwatar hukumar EFCC da ke yaƙi da masu yi wa arzikin ƙasa ta'annati, inda suke kira a gare ta da ta sake buɗe binciken da take yi akan tsohon gwamnan jihar Bello Matawalle. Gidan talabijin na Channels ya rawaito cewa masu zanga-zangar ƙarƙashin ƙungiyar magoya bayan APC na neman EFCC ta yi bincike kan duka ƙorafe-ƙorafen da aka shigar kan tsohon gwamnan, har da zargin karkatar da kuɗin kwangila da ya kai naira biliyan 70 a lokacin da yake gwamnan jihar. Daraktan yaɗa labarai na EFCC Wilson Uwujaren, wanda ya karɓi wasiƙar masu zanga-zangar a madadin shugaban hukumar, ya ba su tabbacin cewa hukumar a shirye take da ta kai ƙarshen duk shari'ar da ta shafi rashawa. A rahoton da ya shafi tattalin arzikin ƙasa kuwa, ministan ayyuka David Umahi ya bayyana cewa gina hanyoyin da ke gaɓar teku a Najeriya na iya jawo hankalin masu zuba jari daga ƙasashen ƙetare. Umahi ya yi wannan tsokaci ne a wajen ƙaddamar da sabon aikin babbar hanyar Legas zuwa Calabar a ranar Laraba a Legas. Ya ce shirin gwamnati na inganta ababen more rayuwa shine don cimma nasarar juyin juya hali a Najeriya. Ga dai ci gaban rahoton tattalin arzikin ƙasa tare da Hafsat Lawan Sheka.
Wata babbar kotu a birnin tarayyar Abuja ta ɗage sauraron ƙarar halasta kuɗin haramun da aka shigar kan ma'aikatar kamfanin hada-hadar kuɗin crypto Binance zuwa ranar 17 ga watan Mayu. Hukumar EFCC mai yaƙi da masu yi wa arzikin ƙasa ta'annati na zargin kamfanin na Binance da ma'aikatansa biyu, Tigran Gambaryan da Nadeem Anjarwalla, da laifin halasta kuɗin haramun da ya kai dala biliyan 35.4. Lauyan Gambaryan ya shaidawa kotu cewa ba a bawa wanda yake karewa ba takardun kotu, don haka yana roƙon kotu ta jinkirta ƙarar. Ita ma hukumar tattara haraji ta Najeriya tana tuhumar Binance da ma'aikatansa da laifuka biyar da suka shafi kaucewa biyan haraji. Hukumar tattara kuɗaɗen haraji ta jihar Kaduna Kadis ta rufe turakun sadarwa bakwai mallakin kamfanin MTN da Globalcom a faɗin birnin jihar kan kin biyan kuɗin haraji da ya kai naira biliyan 5.8. Shugaban ɓangaren hulɗa da jama'a na hukumar Kadis Zakari Muhammad ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar a ranar Alhamis. An kulle turakan ne saboda sabon tsarin tattara haraji da hukumar tsara birane da raya birane ta jihar Kaduna ta kafa.
Ƙungiyar ƙwadago ta NLC a jihar Borno sun koka kan yadda har yanzu gwamnatin jihar ke biyan wasu tsoffin ma'aikata 40,000 a wata. Shugaban NLC na jihar Yusuf Inuwa, wanda ya bayyana hakan, ya roƙi gwamna Babagana Zulum da ya sake duba kuɗaɗen 'yan fansho. Ƙungiyar ta kuma jinjina wa gwamnatin jihar Borno kan bullo da shirin Balu Ocean, wanda a cewarta yana taimakawa ma'aikatan jihar. Ƙarshen rahoton da ya danganci tattalin arzikin ƙasa. Hafsat Lawan Sheka a labaran Rahma.
To yanzu kuma za mu je ga rahoton wasanni kasuwanni domin jin halin da kasuwanninmu ke ciki a ƙwaryar jihar Kano. To da fatan masu kallo za su mana afuwa saboda rashin kammalar wannan rahoto. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen labarai da al'amuran da kullum na gidan talabijin na Rahma TV. Za ku iya sauraron mu ko kuma ku bibiye mu a shafukanmu na sada zumunta a www.rahmatv.com. A dakace mu, labaran zai ɗora. To barkanmu da dawowa, yanzu kuma labaran namu zai ɗora. Rahotanni daga jihar Kaduna na cewa an sace dagatai biyu da ke kan hanyarsu daga Kakangi zuwa Birnin Gwari. 'Yan bindiga sun kuma kai hari a Maraban Agaru, inda suka sace wasu mutane a Kakangi da Kisaya. Suka kashe wasu mutane takwas a ƙaramar hukumar ta Birnin Gwari. Maharan sun kai harin yankin ne da misalin ƙarfe 8 na safiyar ranar Alhamis, inda suka yi awon gaba da wasu manoma huɗu da ke aiki a gonakinsu. Ɗan majalisar da ke wakiltar gundumar Kakangi a majalisar dokokin jihar, Yahaya Musa Ɗan Saliyo, ya ce dukkan mutane takwas da aka kashe 'yan Kakangi ne. A rana irin ta yau, 3 ga watan Mayun shekara ta 2012, wasu 'yan bindiga da ba a san ko su wane ne ba suka kashe wani fitaccen ɗan gwagwarmayar ƙwadago kuma babban sakataren gwamnan jihar Edo, Adams Oshiomhole. Domin jin ƙarin al'amuran da suka faru a irin wannan rana ta yau a tarihi, ga rahoton da Khalid Yusuf Idris ya haɗa mana.
A rana irin ta yau, 3 ga watan Mayun shekara ta 1968, aka yi nasarar dashen zuciya na farko a Burtaniya ƙarƙashin wata tawagar likitoci da ma'aikatan jinya 18 a asibitin zuciya na ƙasar da ke Marylebone a birnin London. Haka zalika, a shekara ta 1979 aka zaɓi Margaret Thatcher ta jam'iyyar Conservative a matsayin Firaministan Burtaniya, inda ta zama mace ta farko a nahiyar Turai da ta taɓa riƙe irin wannan muƙamin. A shekara ta 1999, wadda ta yi daidai da irin wannan rana ta yau ne, guguwar yashi da iska mai ƙarfin mita 60 ta ratsa cikin ƙasar Masar, inda ta yi ɓarna a gine-gine tare da kashe mutane 12. Haka zalika, a ranar mai kama da irin ta yau ne amma a shekara ta 2002, kasuwar hannayen jari ta London da Deutsche Börse na Jamus suka tabbatar da cewa za a haɗe tare da samar da kasuwanni mafi girma ta biyu a duniya. A shekara ta 2011, wadda ta yi daidai da irin wannan rana ta yau ne, Amurka ta rasa kujerarta a hukumar kare haƙƙin bil'adama na Majalisar Ɗinkin Duniya a karo na farko tun bayan kafa hukumar a shekarar 1947, lokacin da aka zaɓi ƙasashen Faransa da Sweden da Australia a kujera uku da aka ware wa ƙasashen yammacin duniya a cikin wannan kwamiti mai wakilai 53. Har ila yau, a ranar mai kama da irin ta yau ne amma a shekara ta 2008, mutane 139,000 ne suka rasa rayukansu a lokacin wata guguwar Nargis da ta afka wa ƙasar Myanmar. Rahoton ababen tarihi.
Khalid Yusuf Idris a labaran Rahama.
Daga ƙetare, an kama 'yan Malawi da dama a Isra'ila saboda barin gonakinsu domin zuwa neman aiki a wani gari. Suna cikin ma'aikata 'yan ƙasar waje 40 da suka ƙauracewa gonakinsu a kudancin Isra'ila domin neman aikin yi a gidan gasa burodi da ke birnin Bnei Brak a kudancin Tel Aviv, in ji ministan yaɗa labarai Moses Kunkuyu. Bai faɗi ko Malawi na tattaunawa da hukumomin Isra'ila ba game da batun, amma ya kira ga 'yan Malawi da ke can da su mutunta yarjejeniyar aiki su kuma guji yin aiki ba bisa ƙa'ida ba. Austin Shifeta, shugaban ƙungiyar 'yan Malawi a Isra'il, ya shaidawa jaridar The Nation ta Malawi cewa mutanen da suka gudu daga gonakin Arava da Lion an tsare su a gidan gyaran hali a kudancin Tel Aviv kusa da Shafra mai maƙwabtaka, har zuwa lokacin da za a tusa ƙeyarsu. Albashin da ake biyan masu aiki a gonakin bai taka kara ya karya ba, sannan 'yan Malawi na neman aikin da ya fi albashi a garuruwan da ke kusa, in ji Minista Chipeta. A shekarar da ta gabata, 'yan Malawi 221 ne suka je Isra'ila yin aiki a matsayin leburori a gonaki a ƙarƙashin wata yarjejeniya da aka ƙulla tsakanin ƙasashen biyu a shekara ta 2022. Turkiyya ta ce ta dakatar da duk wata hulɗar kasuwanci da Isra'ila dangane da yaƙin da ake yi a Gaza saboda taɓarɓarewar yanayin jin ƙai a yankin. An dai yi ƙiyasin adadin cinikayyar tsakanin ƙasashen biyu ya kusan dala biliyan 7 a bara. Ma'aikatar kula da harkokin kasuwanci ta Turkiyya ta ce za a aiwatar da matakin har sai Isra'ila ta bayar da damar shigar da kayan jin ƙai zuwa Gaza ba tare da matsala ba. Kasuwanci tsakanin ƙasashen biyu ta kai kusan dala biliyan 7 a shekarar da ta gabata. Ministan harkokin wajen Isra'ila ya zargi shugaban Turkiyya Recep Tayyip Erdogan da kasancewa kamar mai mulkin kama-karya. Israel Katz a shafinsa na Twitter ya ce Mr. Erdogan yana biris da buƙatun al'ummar Turkiyya da na 'yan kasuwa da watsi da yarjejeniyoyin kasuwanci tsakanin ƙasashen duniya. Ya ƙara da cewa ya umarci ma'aikatar harkokin waje da ta samar da wasu hanyoyin kasuwanci da Turkiyya da nufin mayar da hankali kan samar da kayayyaki a cikin gida da kuma shigo da wasu kayayyaki daga wasu ƙasashe. Cikin wata sanarwa ta Turkiyya ta ce, dakatar da hulɗar kasuwanci ta shafi dukkan kayayyaki. A shekara ta 1949, Turkiyya ce ƙasar da galibin al'ummarta Musulmi ne ta amince da Isra'ila, sai dai alaƙa tsakaninsu ta yi tsami a shekarun baya-bayan nan. Yanzu kuma za mu je ga rahoton da ya shafi hasashen masana yanayi tare da Amina Muhammad Sani.
A Asabar ɗin nan da yardar Allah, hasashen masana yanayi ya bayyana cewa Kano cibiyar hada-hadar kasuwanci hasken rana da kaɗawar iska jefi-jefi za a samu bisa ma'aunin Celsius 42. Kaduna garin gwamna, yayyafin ruwan sama tare da kaɗawar iska za a samu bisa ma'aunin Celsius 36. Yolan jihar Adamawa, hasken rana da kaɗawar iska jefi-jefi bisa ma'aunin Celsius 41. Katsinan Dikko, hasken rana da kaɗawar iska jefi-jefi bisa ma'aunin Celsius 42. Daga kudancin ƙasar nan kuwa, Ondo, ruwan sama da tsawa tare da kaɗawar iska za a samu a ma'aunin Celsius 32. Warri ana sa ran samun ruwan sama da tsawa tare da kaɗawar iska bisa ma'aunin Celsius 32. Idan muka tsallaka ƙasashen ƙetare kuwa, Maraɗi da ke jamhuriyar Nijar, hasken rana da kaɗawar iska jefi-jefi bisa ma'aunin Celsius 43. Paris da ke Faransa, shi ma ana sa ran samun yayyafin ruwan sama tare da kaɗawar iska bisa ma'aunin Celsius 15. Rahoton hasashen masana yanayin namu zai kammala ne da Doha da ke Qatar. Hasken rana da kaɗawar iska za a samu a ma'aunin Celsius 36. Ɗaliba mai neman sanin makamar aiki Amina Muhammad Sani a labaran Rahama.
To.
Da rahoton hasashen masana yanayi muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan dare, sai dai kafin mu sallama, saƙon hikimar mu a wannan rana ya kasance kamar haka. Allah na taimakon wanda ya taimaki kansa, sai mun sauya tunani da ɗabi'unmu zuwa ga na ƙwarai tukunna Allah ke kawo mana sauƙin al'amura. A madadin sashen labarai da al'amuran kullum na gidan talabijin na Rahma TV, sunana Amatu Mirza Abdulrahman nake cewa mu kwana lafiya.